Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Bello El Rufa'i ya ce ba zai bar jam'iyyar APC ba sai dai idan mahaifinsa ya umarce shi da yin haka. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Dan majalisa da ke wakiltan Kaduna ta Arewa a majalisar wakilai, Bello El Rufa'i, ya yi watsi da kiraye-kiraye da ake masa a shafukan sada zumunta da ya fice daga jam'iyyar APC zuwa ADC gabanin zaɓen 2027. Bello ya bayyana cewa ra'ayoyi da ake yadawa a intanet ba za su sauya matsayinsa ba, yana mai jaddada cewa biyayyarsa tana ga mutane 51,052 na Kaduna ta Arewa da suka zaɓe shi da abin da ya kira nasara a tarihi a dukkanin ƙananan hukumomi 12. Ɗan tsohon gwamnan Kaduna Nasir El Rufa'i ya ce abin da kaɗai zai sa ya yi tunanin barin APC shine idan mahaifinsa, wadda ya kira Malam, ya umarce shi da yin hakan. "Idan Malam ya ce na bar jam'iyyar, zan yi murabus yau da daddaren nan," in ji shi. Hakan kuma ya sake tabbatar da biyayyarsa ga gwamnan Uba Sani, yana kiransa ubangidana tare da alkawarin cewa ba zai taɓa yin adawa da shi a bainar jama'a ba. Bello ya kara da cewa APC ta ba shi damar aiki tare da manyan jami'an gwamnati, ciki har da gwamnan Babban Bankin Najeriya CBN Olayemi Cardoso, yana mai cewa duk wani mataki na siyasa da zai ɗauka zai kasance bisa biyayya, godiya da kuma alhaki da yake da shi ga al'umma, ba wai matsin lambar kafafen sada zumunta ba. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.